Manzilatil faqihi min as-safihi, fa hadha zahidun min fiqhi hadha wa hadha fihi azhadu minhu fihi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To fa, karatu ga mai yinka yau yau ne an taɓa masu abin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Bayan Allah, masoya Allah, masoya manzon Allah. Kun kamar yadda kuka fara ji daga farkon wannan introduction ɗin wannan video ɗin, Maulana Sheikh Sharif, Maulana Sheikh Ibrahim Makari ya yi bayani akan ababen da yake nufi da kuma akan abin da wannan maganan take nufi. Da magana ya je ya dawo yana kana wasu na cewa bai ya halasta zina, wasu na cewa akwai ijma'i kaza kaza kaza. To wannan dai shine kankat daga bakinsa. Ya sake fitowa ya yi bayani ta wadda idan mutum mai hankali ne, mai ilimi ne, zai fahimci abin da ake nufi again. Idan kuma mutum ba mai hankali bane, akwai son zuciya gare shi, to shikenan, dama shi ya shafa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Allah, dan isar manzon Allah, kada ka manta ka subscribe ma wannan channel din, saboda mu samu ƙarfin gwiwan kawo muku karatutuwa da shafi malama da kuma sirrika da shafi yanayin yau da gobe da za mu samu muna samun jin muna samun abin da ya dace wa rayuwarmu, kamar sirri samun dafa'i da jalabi. Kada ka manta ka subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, duk lokacin da muka saki bidiyo za ka samu. Sannan dan Allah dan Annabi, ina son kamun comment da sallallahu alaihi wasallam. Ina son na samu aƙalla sallallahu alaihi wasallam comment 10,000. Dan Allah dan Annabi, ka comment da sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai sauraron lafiya.
Amma ba laifin ɗan kawo ta don cikin waɗanda na karanta jawabansu sun ɗan yi jawabi akan wannan na ilimi gwargwado, tabarakallah, cewan na yi da'awan ijma'i a cikin matsalar da babu ijma'i. To, da na koma na saurari kaina sai na ga eh, lallai za su iya samun wannan ruɗanin. Amma da'awar ijma'in da na yi, na yi da'awar ijma'i ne a cikin darura tubihul mahdurat. Ina fatan mun fahimci wannan, cewa ad-daruratu tubihul mahdurat ka'ida ce da malamai suka yi ijma'i a kanta. Wannan kenan. Tafasil ɗinta kuma wannan karatu ne mai yawa. To sannan shi ma ƙa'idan darura za ta iya kaiwa, na ce ƙaulin jamhur ne, kai za ka iya ma cewa dukkan malamai in ba don wasu istisna'at da su ma istisna'at ɗin ba abin kallo ba ne. To zan bayanin me nake nufi da wannan. Idan kai da'awan ijma'i a wannan ma, kana da madogara mai ƙarfi. Domin yanzu ana magana shin daruran za ta iya kaiwa ga haka? Idan ta kai ga halaka, za a iya aikatawa ko ba za a iya ba? To, ƙauli biyu ne sanannu a ciki. Ƙauli na farko, za a iya dan a ceci rayuwa, sunan shi rukhsa. Ƙauli na biyu, a'a, mafi kyau a haƙura a mutum ma a sami lada, duk da wannan fatawa ne marjuhi, amma ba zan shiga wannan tafasil ɗin. To amma shi ma wannan ƙaunin fa bai ce ba za a iya wancan ɗin ba. Ina fata mun fahimta. Shi ma bai ce ba za a iya wancan ba, yana maganan fifiko ne, kaza ya fi, amma ba wancan ma ba zai yuyu ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka wannan ƙaulan ɗin su ne sanannun maganganun malamai a cikin wannan matsalar. To shi kuma a ƙa'idan malamai in suka ce ijma'i, akwai abin da ake cewa ma al-ijma'u sukuti. Ƙaddara malami ɗaya ne ya faɗi magana, ƙaddara. Sai duk malamai suka yi shiru, ba su ce masa ba kuskure ba ne wannan magana. Sun ji kuma. To malamai da dama, za ka iya cewa jamhur na malamai suna ɗaukan, in ba don wani ƙauli na Imamu Shafi'i ba, kuma shi kansa wannan ƙaulin la yunsabu li sakitin ƙaulun, shi kanshi wannan ƙaulin na al-Imamu Shafi'i, wasu daga cikin malaman Shafi'iyyan sun ruwaici cewan shi ma yana tare da jamhur ɗin a cikin wannan matsala.
Cewa idan mutum ɗaya ya faɗi magana sai duk malamai suka yi shiru ba saba masa ba, to an sami ijma'i. Ana kiran abin al-ijma'u sukuti. Malaman Malikiya su suka fi amfani da shi. Ko da yake daga cikin malaman, kamar yadda wasu malamai suka faɗi daga cikin malaman Ahnaf ɗin ma, kamar Addabusi, Alkarhi, Ibn Sam'ani da wasunsu, duk sun faɗi irin wannan magana. Cewa wannan ijma'in za a yi itidadi da shi a matsayin ijma'i. Abu Ishaq al-Isfirayini ya ruwaici haka daga al-Imam Shafi'i din shi ma. Cewa Imam Shafi'i din ma ya tafi akan cewa za a ɗauki wannan a matsayin ijma'i. To balle in ya zama sahabi ne. In ya zama ƙaulin na sahabi ne, sai sahabbai suka yi shiru a kai. Sun sani kuma. To malamai suna ɗaukan wannan a matsayin nau'i daga cikin nau'o'in ijma'i. To haka ma kuma kowane malami bayan sahabban. To don haka ‘yan uwa, idan saɓani suka zama biyu, akwai wata mas'ala a cikin ijma'i da ake ce ma ihdathu qawlin thalithin. Idan aka zama akwai ƙauli biyu, ƙaulani a cikin mas'ala, kuma duka ƙauli biyun nan sun zo sun haɗu cikin wani abu guda ɗaya, shine ba wanda ya haramta wannan abin. Daga wanda ya ce shi ne abin da ya fi, sai wanda ya ce a'a, abu kaza ne abin da ya fi, amma ba wanda ya ce a'a, ba za a yi wannan ɗin ba. To, so da haka shin ya halatta ihdafu qaulin thalithin anan, a samar da wani ƙauli na uku wanda zai saba da duka biyu? Illan samar da ƙauli na uku wanda zai saba da duka biyun, kamar yadda al-Imam al-Ghazali yake cewa, Allah ya saka mai ƙara masa yarda, yace shine ɗayan abu biyu ne. Ko dai ka ce abin da zaka faɗan nan da hujja, da hujja, wato akwai wani nassi da zaka dogara shi ka faɗi wannan ƙaulin naka, ko kuma ba hujja, ba wani nassi da zaka dogara da shi. In zaka saba wa abin da malamai suka yi ijma'i akai, wato suna da ƙauli biyu a cikin mas'ala, kuma ba wani ƙauli na uku, sai kai ka zo za ka kawo na uku. To ko dai na ukun da za ka kawo ya zama akwai hujja na shari'a, ko ya zama babu hujja. To idan babu hujja ma dama ba magana tare da kai, kai wa da zaka saba wa ijma'i ba hujja? Watan ikhtilaf din ne, amma ikhtilafi ne sun yi ijma'i ne watan a cikin ƙaulaini. Wato wannan tafasil ne na karatu da ku ne za ku iya ganewa, ta almajiran makaranta. Wato accidentally, accidentally har yanzu. Accidentally. Ranar 9 ga watan Januwari na turawa shi wanda yake handling Facebook page ɗina wasu baituka na al-Imam Shafi'i. Na ce ya sa akan page na. Duk ban san wannan abubuwa za su faru ba. Inda duniyar karamomi ne sai wasu ce wannan ko dai karama ce, amma wallahi ba karama bane, kawai accidentally ne wallahi. Ko baitukan fa manzilatu safihi min al-faqihi ka manzilati al-faqihi min as-safihi. Fa hadha zahidun min fiqhi hadha wa hadha fihi azhadu minhu fihi. Idha galaba sifahu ko annifaqu ala safihin, ko kama qala tanatta'a fi mukhalafati al-faqih. Idha galaba ash-shaqa'u, afwan, idha galaba ash-shaqa'u ala safihin tanatta'a fi mukhalafati al-faqih. Ba zan fassara ba gaskiya dai, ba ina nufin wanda suka saba da ni sufaha bane, ban ce haka ba, amma dai da yawa daga cikin su ba duniyar su bane wannan inda suka shigar da kansu ne. Duniyar da tafi ƙarfin su ne, abin da ya dace su nemi sani. Da yawa daga ciki, ba na ce duka ba. To, don haka ihdasu qaulin thalis anan ba ya da waje. Domin idan da hujja ne, wata nassi ne zaka dogara da ita ga ihdasin ƙauli na uku din, to kana so ka ce ijma'in malamai sun yi kuskure kenan? Ana kuskurantar da ijma'i? Ana cewa ijma'i yayi kuskure? Ai inna Allah lam yajma'a ummati ala dalala. Ko Allah ya assama ijma'in al'umma daga zama duk al'umma su tare su yi kuskure. To tunda kauli biyu suke da shi, Kai kuma za ka zo da sabo, to naka sabon kana so ka ce su biyun da suka faɗa duka suna kan kuskure kenan? Ban san ko an fahimci da kyau da kyau. To saboda haka malamai suna da maganganu da yawa akan wannan matsala. To akwai wani ƙauli wanda yake wa wasu tashwishi kaman ƙaulun thalith ɗin, shine cewa shine istisna'in da na faɗa da na ce jamhur sun tafi banda wani istisna'i. To wannan ne istisna'in da nake nufi, da malamai suka yi istisna'in abubuwa uku a babin daruran yunwa na halaka. Suka yi ganin cewa waɗannan abubuwa ukun ba za a iya zuwa musu. Na farko, ɗan adam ba daruran yunwa na halaka, darura kawai iddirar amatan. Ɗan adam a darura ba zai iya cewa an yi tilasta shi ya kashe ɗan uwansa ɗan adam, in bai kashe shi ba shi za a kashe shi. To ba zai aikata ba saboda darura ya ce ai tilasci aka yi mu. Na biyu, ɗan adam ba zai iya cewa an tilasta shi ya zina, ya aikata zina ba, ya ce tilasci aka yi mashi. Na uku, ɗan adam ba zai iya cewa darura ta sa shi ya sha giya ba, saboda giya ummul khaba'ith ne, in ka sha za ta kai ka zuwa ga abubuwa. Duka waɗannan matsalolin guda uku matsalolin saɓani ne. Na farko dai na shi kisa, babu shakka mutum ba zai itharin kansa akan wani ba, abin da ya kamata ya wajaba akan shi ne ya tsaya a kashe shi, in ba haka ba yana da hukuncin al-mukrah kamar yadda muka sani, al-mukrahu alal qatl. Amma shi zina ana magana ne akan namiji. Ina fatan mun fahimta. Ana magana ne akan namiji. Saboda mene? Saboda namiji baya zuwa wa zina adatan sai da sha'awa. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa malamai suka ce babu tilasci a zina. In kaga mutum yayi zina so yake. Ba maganan cewa an tilasta shi ne yayi ya aikata, sai shari'a ta ɗauki mataki a kansa. Ina fatan mun gane wannan. Haka shi ma giya, wanda suka tafi akan hanawa suka ce na farko dai, kamar misali shan giya don tafiyar da gassa, kamar misali ƙaya ya makale mutum ba komai a kusa sai giya ya ɗauka ya sha don wannan ƙayan ya wuce, ko don tafiyar da yunƙishi. To wanda ba su yadda ba sai suke cewa shin giya na maganin kishi? Sai aka yi saɓani. Ta ce ai ƙara ma kishi yake, bai maganin kishi. Don haka dan kana jin kishi ka ce ba komai za ka sha sai giya, sai giya, mutum ya ɗauki giyan ya sha, Allah ya kare mu, to wannan ba wani abu ba ne. Dan bai maganin kishin ba. Haka kuma shin zai iya tafiyar da misali ƙaya ko wani abu da ya makale? Sai suka yi wannan saɓanin. To da yawa daga malamai suka tafi akan cewa za a iya sha idan ya zama daruran ba abin da za a sha ɗin, mutum yana daji kishi zai kashe shi, ba komai a wajen sai wannan giyan, kuma yana ganin in ya sha zai maganin kishin nasa, sai aka yi saɓani. Ina fatan mun fahimta. To mun gane inda mas'alan komin darura zina ba zai zo ba, in gane inda take? So a cikin namiji komin darura a cikin namiji, saboda wancan mas'alar da malamai suka faɗa. Don haka yan uwa, har ga Allah wallahi ba fatawa na yi ba. Akan cewa in ma fatawa ne, to dan Allah a koma karatunmu na ran 6 ga watan Januwari. Idan na isa in fatawa, ban jin ma ni na isa fatawa. To in na isa in fatawa, to ƙila bayanin da aka yi akan rashin halaccin mace ta amfani da darura ta faɗa cikin alfahsha a irin zamaninmu da ƙasanmu a 6 ga watan Januwari. Allah ya in tsaki na yi bayanin. To ƙila wannan karatun shi ya fi kama da fatawa akan wannan matsalar. Me yasa? Saboda yuyuwan kaiwa ga wannan daruran abu ne mai matuƙan wahala. Ina fatan an gane wannan. Kuma dai duk abin da zan faɗi na faɗi a wancan lokacin. Shi ko wannan Magana ne ake yi na ya addinin Musulunci a rahamarsa ya dinga yake samar wa ɗan adam da mafita a kowane hali da ya sami kansa. So kaga matsala ce daban, to kuma mafitan nan yana nan, suna nan hawa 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 hawa. Addini dai ba zai bar ɗan adam ya rasa rayuwansa ba sai babu wata mafita da ta rage. Ina fata an gane. Allah ya ƙara ganar da mu. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi su kuma. Allah ya ƙara shiryar da ‘yan uwanmu gaba ɗaya da mu kanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya gyara mana zukatanmu.